Assalamu alaikum. Bisa ga martabar ƙasa, ni a tunanina da duk wanda yake da kishin ƙasa, ganin shi kai martabar ƙasar shi Nijar tana sama ga komai da komai. Bisa ga wata taimako da muke ji cewa Alger ta ba Nijar. Tabbas ni na yi imani da cewa watan taimako gwamnatinmu dai mai girma shugaban kasa Abdurrahman Tchiani bai taka jirgi ya je ce a bashi ba, ba shi ya nema ba kuma ka ba shi ya tambaya ba. Na san dai Alger ne kawai ta yi wannan niyya ta bada. Amma ha abin da ya kamata mu sani, ita amsa taimako abu ne kaman yana nuna ƙasƙanta ga ƙasa. Can baya an saba ma mutane Nijar da karɓar taimako. To wannan abu shi ya mai da ƙasarmu baya. Ya kamata shugaban ƙasarmu mai albarka, wannan abu a kiyaye shi, yana zubdar da mutuncin ƙasarmu. Ni a tunanina, ban sanan ma tunanin wani mutum ba. Mu Allah ya wadatar da mu da arziki cikin ƙasarmu. Muna da komai da komai. Wannan arziki da gare mu a tono a yi aiki da shi. Amma amsa taimakon nan ha bai gina ƙasa. Amsa taimakon nan bai gina ƙasa. Wallahi bai gina ƙasa. Walakanci ne yake kawo ma ƙasa. Shi yasa duk ƙasashen gada muke makwabtaka da su sun rena mu. Kuma wannan reni da sun ka mana da taimakon nan da ake ba ƙasanmu, ana cewa ana ba ƙasanmu taimako, shi yasa an kire na ƙasanmu. Saboda lokacin baya sanin kowa ne, 'yan siyasan nan da sun kai shekaru suna sama mulkin nan suna taya suna amsowa da taimako da sunan ƙasa. Shine duk ƙasashe suna kallon Nijar, Nijar ƙasa ce mai talauci, ƙasa ce wadda ba ta da hali, ƙasa ce wadda kamar dai ga ta nan an raina ta. Yau ƙasashe wa'anda muke makwabtaka da su sun san da cewa ƙasanmu akwai arziki, sun san da cewa ƙasanmu Nijar ƙasa ce mai albarka, ƙasa ce mai ‘yancin kanta. Amma saboda an saba musu da cewa mu ba komai ba ne, an saba musu da cewa Nijar duk wanda ya zo, 'yan siyasan nan ya zo wani wuri ya yi magana sai a rena shi, har ma an biyo a rena mana kasa gaba kida. Gaskiya mai girma shugaban kasa Abdurrahman Tchiani ya kamata a sake lalai. Wallahi wannan abu kaman yana tozarta mu, gaskiya yana tozarta mu. Amsa taimako yana tozarta mu, gaskiya ni dai yana tozarta ni, ban sanan ma wani mutum ba. Amma mutuwa za mu yi da yunwa mu mutu, amma martaba kasan mu ta yi mana komai da komai, saboda ma ba mu kadai ba a cikin Nijar. Nijar ko ba mu akwai wa'ansu wa'anda za su biyo baya. Su ma suna son mutunci, suna son daraja, suna son martaba. Kuma 'yan Nijar, kakku ita mahawai ita rayuwa kawai ka ci abinci ka koshi ka kwanta, ba haka bane. Rayuwa akwai daraja, akwai martaba, akwai kima, akwai izza, akwai komai da komai. Izza ka da martaba ka sun hiye maka komai da komai. Ga mutum mai ganewa, wanda bai ganewa kuma ni ban san me zan ce mishi. Bai kamata ba a ce wai akwai wa'ansu 'yan Nijar su kawai gudun da suke kawai su shiga cikin su tashi. Ba haka bane rayuwar duniya. Rayuwar duniya in za ka yi ta yi zaman to kana da izza, kana da martaba. Ka ba ka saka martaba, ka ba ka saka izza. Haka ake yi. Amma ba wai kawai shi ɗan Nijar a'a in ya shiga cikin hali ya rinka kuka, ya rinka cewa shi bai samu ba, haka ba. Shi samu daga Allah yake. Amma dole sai ka nemi hayya, hayya wadda za ta kawo maka martaba da izza, ya so ka ci ka koshi. Amma ka ci ka koshi baka da izza baka da martaba, wannan ba rayuwa bane.